Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan, Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Takaicin Wasu, kashi na 84. A hankali ya ce, "I should never have forced any conversation you." Cikin dauriya da cijewa Nashwan ya share hawayensa ya ce, "Babu abin da kai mini fa. Ai ka san meye ne, wannan matsalar bata shafe ka ba. I'm just thinking about my parent. Nur, I need someone to take care of me. I think I'm getting married. Zan yi aure kwanan nan ne. I need a family." Nur ya ji wani iri a tunanin shi, ko dan jiya sun yi musu ne akan Hanadi ne yake ganin kamar an ware shi. Muryarsa har rawa yake ya ce, "Nashwan, I'm your family too. Kar ka manta fa kaji, you are my brother." Riƙo hannunsa Nashwan ɗin yayi yana murmushi ya ce, "I know, Nur, kar ka damu, I'm good. Ko dan kai ma ai zan iya auren Hanadi, amma yanzu ina ganin kamar wata ce ta daban a zuciyata. In har na same ta, to a kowane lokaci zan aure ta. Nur, I need peace of mind. Ita za ta bani, ita za ta bani." Nur ya gyaɗa kai cikin kasa fahimtar kalma ɗaya daga zancen nasa. Kawai ya ce, Yeah. Shi ya sanya ma na kawo mana Ƙur'ani, shi ma ya kamata ka karanta yau. You will feel relief." A hankali ya ɗaga idon sai ya kalli Ƙur'an ɗin, sai ya lumshe idanunsa sosai. Yana mai gyara kwanciyar kansa akan filo ya ce, "To, kana karantawa zan riƙa amsawa." Nur ya ce, "Okay." Daga nan Nur ya buɗe Suratul Yusuf, ya kore shedan, ya yi bismillah, sai suka fara. Yana karantawa, in ya faɗi aya ɗaya sai Nashwan ya maimaita kamar malami da ɗalibinsa. Har suka gama suka karanta Suratul Ibrahim. Tun kafin nan ma ya ji kanshi ya fara warwarewa. Daga nan bai ma ƙara sanin ya aka yi ba, bacci mai nauyi ya ɗebe sa. Addu'a sosai Nur ya yi kafin ya wuce ya yi waje. As early as 7 Zaira tana kicin tana ƙoƙarin haɗa mana Nashwan shayi, sai ga Nur ya buɗe ƙofa a hankali ya shigo. Wani kallon gefen ido ta masa tana ƙare mashigarsa na yau na 'yan gayu da wata yellow hoodie da ya saka ta masa shegen kyau. "Hey Strawberry, good morning." Da ɗan fara'arsa ya taho gefen ta dab kamar zai goge kafaɗarta. Ta yi masa kallo ɗaya ta ce masa, "Morning, how is your night?" Ya ce, "Fine, me kike yi?" Ta ce, "Tea." Sai ya karɓi shayin daga hannunta ya ajiye a gefe. "Please don't bother." Ya ce baya so a tashe shi yau, he needs some sleep. Zaira ta ce, "Okay, amma shi ya faɗa maka ko?" Ba tare da ya kula ta sosai ba ya ce, "Eh, amma fa ni yunwa nake ji, we have to cook now." Ta ce, "Wa ka tafi kawai zan yi." Ya ce, In ina nan tare da ke zamu yi." Da ya ga haka dai suka fara yar tsokanar su. Zaira ta fara fere doya tana yanka su ƙanana da alamar za ta yi yam porridge ne. Nur na tsugunne a gefenta haka yana ta taya ta. Ganin yadda yake yi out of rashin iyawa yasa take ta masa dariya. Hira sosai suka fara yi har ta gama abincin ta jera a tray. Don wanda ya yi saura ne a tukunya ya ɗauka ya ce mata, a yakan ce mata sai su ci a tare. Zaira kam da kaɗan kaɗan take kai abincin bakinta, shi kuwa kowane loma ya kai sai ya limshe idanunsa yana jan santi. A mazim bata ce masa uffan ba, sai dai ta yi murmushinta har suka ƙara ƙarar tas suka kammala. Bayan sun fito waje ne ta aje abincin yake gaya mata cewa su je ɗakin shi ta ga wani abu. Shaf shaf kafin Nashwan ɗin ya sako, duk iya ƙoƙarinta da hakan sanda ya jawo hannunta suka je ɗakin. A tsaye ta tsaya a gefe gefe kamar ɓarauniya, samsam ta ƙi ma ta sauka ta zauna ko da akan stool ne, bare a je ga bakin gadon shi. Shi kam ko lura da hakan ma bai ba. Kayanta da ke ledojin shopping ɗin ya karkato gabanta ya shiga zazzage su yana baje su akan gadonsa don ta gani. "Mutuniyar, kayanki ne fa, sun mini kyau. I can't wait to see them on you. Kin san fa ke fa kyakkyawa ce, you will look a cikin kayan nan fa." Zaira ta yi shiru kamar bata wajen da gefen idanunta take kallon kayan, babu wanda bata ji ya shiga mata har ranta ba. Can dai ta yi wani tunani sai ta ɗauke kanta kwata-kwata a kansu, ta ma daina jin abin da take cewa.
Ta ma daina jin abin da yake cewa. Sanda ya ƙara zancensa kaf, ya juya ya ganta a hakan cikin ware idanunsa da mamakinta ya ce, "Ya dai mutuniyar, kayan ba su miki bane?" Ta dago da kyar ta girgiza kanta alamar sun yi, sai ta kuma yin shiru. Jin shi ma yayi shiru din, sai ta daure cikin kwakwalo murmushi ta ce, "I'm so happy, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, they all lovely." Shi kansa ya san ta faɗa hakan ne don ya ji daɗi. Anyway, ai godiyar da dama godiyar dama ba nashi bane ba, na abokin shi ne, amma tunawa da ya cewa alkawari ba zai faɗa ba yasa ya share komai da komai. Ta ɗauka ta mayar cikin kwalayensu. Suka fito da su, Nur ɗin ya rako ta har ɗakin ta. Da har ta yi niyyar ajiyewa a gefe, ya fauce a hannunta ya shiga bubbuɗe su yana jera su a wardrobe har suka kammala suka fito.
Zaira tana tsaye wajen dining, jin yadda zuciyarta yake bugawa ne ta fara jin kamar rashin ganin Nashwan ɗin ne so ya nuna ya dame ta. Nur ya haura sama don ya taso Nashwan ɗin da sai wajen past 10 ya farka daga barcin, kanshi na masa mugun ciwo. Bai ma iya saukowa ba, ruwa kawai ya sha ya zauna a bakin gadonsa ya dafa kanshi. Nur ne ya je ya ɗauko masa abincin. Babu yadda Zaira ba ta yi ya bar ta ba, amma haka ya ƙi mata sam, ya ce mata ta je ta huta. Haka ta bar wajen tana leƙowa, ƙirjinta cike da tunanin ko ba lafiya ne. Da ƙyar Nur ya lallaɓa shi ya ci abincin. Dan kaɗan ɗin da ya taɓa ɗin ma sai da ya je toilet ya amayar. Ranar sai ya kasance ranar gaba ɗaya bai fito ba. Bayan kwana 2 komi ya lafa, komi a gidan ya dawo normal, sai dai sosai Nashwan ya ɗan sauya sakamakon yawan shiru-shiru da yake yi fiye da kowa. Zaira ta lura da hakan. Dan sautari ma in ta zo gabansa baya ma kallonta, bare ya mata magana, bare aje ga tsawa. Sosai abin ya fara damunta. Iya bakin kokarinta ta yi don ta ji dalilin sanyin Nashwan ɗin kwana 2, amma Nur ɗin ma baya bata haɗin kai, sai dai ya ce mata babu komai. Bana Hanadi ko tun tasowarta a baccin ranar babu wani abu da ta taɓuka sai haɗa plan ɗin yadda za ta yi ta ɗauki fansa akan abin da ya faru, musamman akan rashin kunyar Zaira. As usual ma Bingil ce ta taya ta haɗa duk wani munafinci da manaƙisa, bayan ta ƙara zuzuta mata zancen cewa Zaira tana neman waje ne a wajen Nashwan ɗin. Ana washe gari kuma za su zo ɗin, Hanadi ta kira ta ba Bingil wani slippery oil da zumma za su je har gidan su karya kafafun Zaira kawai, in ya so kowa ma ya huta da ganinta a gefen Nashwan ɗin. Sosai suka yi shirin sa akan washe gari. Tana sane da cewa satin na zagayowar ranar haihuwarsa ne, don haka ko da ta je masa ba zata ala ba zai yi saurin wulaƙanta ta ba. Around 11 na safiyar, Nur na zaune a gefen Nashwan a falo yana dan masa masifa akan abin da yake yi da abincin da Zaira wanda ta gama ta kawo musu. Yanzu kusan kafarta na uku kenan yana cewa ba zai ci ba. He looks so moody. Ta lura tun ranar da suka je supermarket Nashwan ɗin ya sauya gabaki ɗaya. Ya dawo wani silent monster. Baya tsawa, baya yawan doka mata kira ɗin nan, amma a kullum zaka ga yayi mugun harɗe ran shi kamar wani mala'ikan ɗaukar rai. Samsam ya daina dariya, ya daina fita, ya daina komai. Sannan a yanzu in yayi magana ma sau ɗaya ko da bata ji baya sake maimaitawa. Sosai abin yake damun Nur, ita kam ma bai wani dame ta ba. Kicin ɗin ta koma ta dafo masa abin da ya ci yana so ɗin ta kawo masa, yana hannun shi ya amsa. Lura da ko bata bata ranta bata yi ba yasa ya fara cin abincin da kyau tun a gabanta. Bayan ya kammala ta tattare ta kai kicin ɗin. Jin cikinta ya yi dam, a nan ya fara jin ƙarfin gwiwar jin cikinsa ya yi dam, a nan ya fara jin ƙarfin gwiwar tattauna maganganun birthday ɗinsa, wanda dama ya saba ya kasance Montless Baby Homes ne ya yi alheri sosai ma yaran da ba su da uwa. Tsaban ya saba zuwa nan, ƙananan yaran wajen haba-haba suke shekara ya zagayo. Nur na riƙe da pen and biro yana zayyana ababen more rayuwar da Nashwan ɗin yake ambata wanda za su je da shi wajen yaran. Shi kaɗai yana ta murmushinsa don sosai suka shirya plan ɗinsu da su Abi akan za su je tare don su taru su saka Nashwan a cikin farin ciki sosai har sai ya mance ma da kuncinsa.
Can kamar ana tsikarsa ya tashi ya ɗau wayarsa, yana tafiya yana danne-danne. Can ya haura ta baya yana tafiya tamkar ba zai fita ba ta wajen ba, amma sai bai fitan ba, ya rakuɓe daga gefe yana making wani important call ne. Daga falo ya bar Nur shi kaɗai akan kujera yana ta rubuce-rubuce. Zaira tana kicin ta kunna ruwa a sink yana tsiyaya tana ɗauraye dishes ɗin. Jin ƙarar wayarta ya dakatar da ita. Cikin gaugawa ta goge ruwan da ke hannunta ta ɗauki wayar. Ganin dokta ne yasa ta ji ƙirjinta ya wani buga ya buga da ƙarfi ba tare da ta amsa ba. A hankali ta juyo ta kalli bakin ƙofar kicin ɗin, sannan ta ƙara da gaba ta buɗe backyard door ɗin ta sama inda babu komai sai baranda da winduna. Ta laɓe sannan sanin cewa Nur zai iya shigo mata ba zata, alhalin ba ta son ta saka wani a cikin abin da ya shafi rayuwarta personally. Hakan ya daɗa sa wasan da ta ja gefe can sannan ta amsa kiran suka fara magana da likitan. As usual kuɗi yake so, sai dai wannan karan da gadara da iko yake mata magana, da alamar gigin ya gama jin zaƙin kuɗinta har ya fara batsewa ne da dukiya ba tare da ta gane din ba tare da shakin ɗinsa da can har ranta ta yi niyyar ɓata ranta akan irin dole-dolen da yake sa mata akan wasu ababen, sai kuma ta tuna cewa yarjejeniya suka yi nan da wata da sati 2 komai zai wuce mata a bar wajen. Nur yana zaune ya ji sautin karas-karas a kansa. Ɗagowarsa ke da wuya suka haɗe idanunsa da Hanadi. Sosai ta yi kyau don baƙar abaya ta saka, ta yi rolling kanta, ta shigo daga ita sai ita, babu jakarta da wayarta a hannunta. Cike da mamakin ganin ta Nur ya mata murmushi suka fara gaisawa, ganin kamar ita kaɗai ta zo. Abin ya so ya daɗa ba su mamaki sosai. Tun baya rikicinsu da Nashwan ya cire tsammanin za ta ma leƙo nan da wuri haka. So tana zama ya fara tambaya ta dalilin zuwan nata. As usual kin amsa shi tai. Tana ɗaɗɗaure masa fuska tana jajja masa aji. A ran ta jira kawai ta ji ihun Zaira domin ta tabbatar da cewa Bingil ta kammala aikin da ta saka ta sa ta ta yi. Kafin ta biyo ta a baya sosai ta ja mata kunne akan yadda za ta aiwatar, shi ya sanya ma ta bar mata jakarta da wayoyinta ta yi avoiding any suspicion. Ko da a ce Zaira ta ganta, she can't easily defend her wajen ƙaryata ta da cewa ai ita ta aiki Bingil mota akan ta ɗauko mata jakarta da wayarta. Bingil ta fara zaga cikin gidan kamar wata barauniya. Tana bankaɗo ƙofar Zaira ta ga wayan, sai ta canki hanyar kicin ɗin. Cikin sa'a sai gata ta shigo har tsakiyar kicin ɗin. Wani taɓa bakinta ta yi tana ƙare ma wajen kallo, wani imagining da a ce ita ce a nan wajen ta shiga baƙar kishi da haushin Zaira ne ya shiga cin ta aranta sosai. Ta buɗe zip ɗin jakar Hanadi ta fito da oil ɗin, ta fara bi zaf zaf inda ta san dole ne sai an taka kafin a shigo. Gamawarta ya daidai da shigowar Zaira ta baya. Tun ma kafin ta gama warware mamakin ganin fuskar Bingil a kicin, wani uban santsi ne ya jata ta faɗo ƙasa tim, kafar ta yi wani irin ƙara. She could not shoot tsaban zafi, sai ta riƙe wajen ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wayo Allah na karab." Sai ta fara jin kamar mai yana bibiyar yatsun nata da ta taɓa kafarta da shi. A take ta ɗago ta mai da kallonta kan Bingil da ke gabanta, tana wani hura hanci tana gatsine. Cikin azama ta motsa kafar kamar za ta miƙe tsaye. Santsin ne ya sake mai da ita baya. Ga wani dan uban zogi da kafa ya shigan mata. A tsorace ta miƙe ta miƙo hannun Bingil ta ce, "Don Allah ɗaga ni in tashi." Bingil ta taho cikin kaɗaɗi ta miƙa ma Zaira hannu. Zaira tana kamawa ta finciko ta, ta tura ta da bala'in ƙarfi, ta sake daɓuwa a kan ƙafarta. Wani azababban ihu Zaira ta fasa. Masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.